Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani da muke kawo muku a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka. Insha Allahu ‘yan uwa, a wannan lokaci za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma ‘ya ga Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, wato muftin Najeriya gaba ɗaya, wato Sayyada Hafsat. Insha Allahu za mu kawo muku wannan tafsirin Alƙur'ani ci gabansa yanzu, wanda wannan shine na rana ta 11 ga watan azumi, wanda Sayyada take ci gaba da karantar da mu, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Sayyada za ta karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. A yi sauraro da kallo lafiya.
Allazina amanu يعني يقول عليهم بوجن والله. الذين آمنوا إيمانا بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. أو نقوم منها ولا وقفنا فوقها هذه؟ نشيل منها هي.
نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وإمامنا وشفيعنا يوم الدين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من المسك. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا دائما من المتطوعين ومن العابدين الطائعين المتقربين إلى الله سبحانه وتعالى بالطاعة والعبادة. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan rana, rana mai albarka a cikin wata mai albarka, watan azumi, rana ta 11, ranar Alhamis da shekara 1445, wanda a hijira na hijira sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wanda ya zo daidai shekaru 2024 miladiya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace. Bismillah.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
يقول الله تبارك وتعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa allazina amanu, waɗanda suka yi imani kuma ba su garwaya imaninsu ko ba su haɗa imaninsu da wata shirka, ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Su ne wanda aminci da tsira na Allah zai same su daga azaba kuma da kariyar azaba don dalili shiryansu da biyayyansu. To a lokacin da wannan aya ta sauko, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tsorata kaɗan, sai suka ce, a'a, ta yaya mutum zai zalunci kansa kuma ba zai haɗa kansa da wata shirka ko zai zalunci kansa haka? To sai Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce musu, a'a, zaluncin da ake faɗa a nan ba wai zalunci na zaluncin da kuka sani ba, zalunci ne na shirka. Domin Sayyidina Luqman a lokacin da ya gargaɗi ɗan shi ya ce mishi, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, inna shirka la zulmun azim. Domin shirka ita ɗin zalunci ne, kuma zalunci ma babba. Don haka sai hankalinsu ya kwanta kaɗan. Na.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wannan hujja ce tamu wanda muka ba wa Sayyidina wa muka ba Ibrahim saboda ya kafa hujja ga mutanensa masu bauta ga gumaka, kuma wanda suke waɗanda suke bautawa wata, wanda suke bautawa taurari, kuma waɗanda suke bautawa rana. To wannan hujja ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Sayyidina Ibrahim saboda ya kafa musu da wannan ta wannan hanyar hikma, saboda su daina a bautawa wa'annan abubuwan da suke bauta musu, kuma su bar Allah wanda ya halicce su, su je su bauta da wani abu shi ma mahalicci ne kamar su.
ووهبنا له
Shi ma an halicce shi ne, astaghfirullah, shi ma an halicce shi ne kamar su.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Wa wahabana lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawud wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzi al-muhsinin. Sayyidina Ibrahim, kaman kowa ya san shi, akwai wani laƙanin da aka sa mishi ana kiransa da shi. Mene laƙanin shi nan? Wato Abul Anbiya, baban annabawa. Sayyidina Ibrahim, zurriyar da ya haifa gaba ɗaya su annabawa ne. Shine wanda ya haifi Sayyidina Ishaq, Sayyidina ya haifi Sayyidina Ishaq, Sayyidina Isma'il, Sayyidina Yusuf, su kuma su hayayyafa duk zuriya bi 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 haka duk annabawa ne. Don haka ana kiran shi Abul Anbiya, wai baban annabawa. To shi Sayyidina Ibrahim ya daɗe kafin ya haifu, har ya girma, har ya girma. Fa lokacin da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala Shi ya zauna a Baitul Maqdis, ya zauna ya yi kusan shekaru 20 a Baitul Maqdis. To a zaman shi na Baitul Maqdis a cikin shekaru 20 wannan duka yana ta roƙon Allah, yana so Allah ya bashi ɗa. Ashe Allah ya ɓoye mishi yaran nan saboda zai bashi yara masu daraja masu albarka, annabawan nan. To yaran nan wannan lokacin da Ubangiji Allah ya aika mala'iku akan ya su zo su yi mishi da shi da matar shi albishir da haifuwa, sai matar shi ta yi mamaki, ta ce a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'di shaykha? Ta ce zan haifu ni kuma na girma na tsufa, ta kai kusan shekaru 70 ko aka ce ko 80 ne, kuma ga wannan mijina ya tsofo amma kuma a nan za mu haifo. To wannan ƙaddara ce ta Allah, wannan irada ce ta Allah. Allah in ya zai yi abu, ya ce zai yi abu, zai yi shi. To a lokacin sai na Ibrahim yana roƙon Allah, yana so ɗa guda ɗaya ne ma ya zama mishi ƙurratul ayn. Yana ta roƙon Allah. Shi fa kai ka ce wai ni ina ta roƙon Allah, fa ga annabawa ma fa suna ta roƙon Allah. Ubangiji Allah zai adana abun, zai ajiye shi, sai ya baka a lokacin da kai baka sani ba, kuma a lokacin zai fiye maka akan kai lokacin da kai ka nema. Hakan nan ai kun ji roƙon Allah Sayyidina Musa da Sayyidina Harun. Sayyidina Musa yana ce ya Allah kai kaza kaza, lokacin na Fir'auna ne. Rabbi yana ce mene wannan ayan da tana cewa Allahumma na'am na'am yawwa rabbana idmis ala amwalihim. Sayyidina Harun yana ce amin. Wajdud ala qulubihim. Sayyidina Harun yana ce amin. Fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Da haka da haka shekaru 40 su tukunna Allah ya ce musu qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'anni sabila allazina la yu'minun. Hakan nan Sayyidina Ibrahim yana roƙon Allah, yana roƙon Allah, sai a ƙarshe sai Sayyida Sara matar Sayyidina Ibrahim sai ta ce mishi tunda ni ɗin bana haifuwa, to abinda nake so da kai gashi wannan baiwata wanda tana mun aiki na baka ita mace, ka ɗauke ta ka aure ta. Sayyidina Ibrahim da farko farko ɗin ya san shi annabi ne, dole ya sani, ya san cewa kar ya je ya aure ta kuma wani abu ya shiga tsakaninsu da matar tashi. Sai ita ta matsa akan ya aure ta, sai ya auri bai wannan sai ya da Nana Hajir. Da ya aure ta ana nan tare, sai da Sara ta ji cewa Nana Hajir ta yi ciki, sai irin kishinmu na mata ya tashi, sai ta ce kai wannan tana da ciki, ka fitar da ita daga gidan nan. Sai ya cire ta a cikin gida. Inda ya kai ta kuma shine yanzu wajen Safa da Marwa, ita ce ma sanadiyan Safa da Marwa. Ma'un Zamzam, wato ruwan Zamzam wannan ita ce da ɗanta sanadiyarsu. Da ta haifi Sayyidina Isma'il sai ya kai ta a wajen jejin nan, sai ta ce mishi za ka zo ka kawo mu a wannan waje, babu kowa, babu mutane, babu ruwa, ba 'ya'yan itatuwa, to me za mu ci? Sai ya ce mata Allahn da ya halice ki shi zai riƙe ki. Nana Hajir ta gudu tana neman ruwa ne ma ɗanta ne, tana so ta sha ruwa ne ta shayar da ɗanta. Ga rana, ga zafi, ga ƙishi, ga ba komai a wajen. Ina irin wajen da a Safa da Marwa duk wanda ya je zai sani, ba ana tafiya so bakwai a je a dawo ba, to yadda ta tafi so bakwai ta je ta dawo.
Kuma akwai wani alama na wuta koriya nan da nan, maza ne suke ɗan guduwa kaɗan daga wannan wutan su je wancan wutan, in sun gudu sai su tsaya su tafi da hankali, sun iso wajen sai sun gudu. To wannan duk irin guduwan da ita take na neman ruwa ɗin ne. To tana ta iya wannan abunta, sai yaron yana ta wasa da kafan shi haka haka haka, sai ruwa yana fita, ruwa yana ta fita, yana ta fita, yana ta fita. To ruwan yana yawa, yana yawa, ita kuma tana ce da lokacin da wancan luga zamzam zamzam, wannan shikenan shikenan, ruwan kar ya zo ya cinye ta da ɗanta, shine ana ce mishi ruwan zamzam. To a nan Sayyidina Isma'il ya girma. To sai mu koma ga Nana Sara da ta cire Sayyida Hajar ɗin. Ita tana nan har ta girma, har ta tsufa, sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya aika wa Sayyidina Ibrahim mala'iku su zo su yi mishi albishir. A lokacin da suka zo suna mishi albishir ma, fabasharnaka bi gulamin alim qala bashartumuni ala an massani al-kibar fabima tubashshirun. A wani waje kuma sai ya ce lokacin da aka yi mishi albishir, wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha bi ishaq wa min wara'i ishaq Yaqub qalat a'alid wa ana, kuma a wata aya qalat a'alid wa ana ajuzun wa hadha ba'di shaykha inna hadha la shay'un ajib qalu ata'jabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait innahu hamidum majid. Ubangiji Allah ya ce mata, ya ce musu haka. To ita ta riga ta tsofa, mijinta ya riga ya girma, amma duk da haka ikon Allah ya fi sani, ya wuce sanin kowa. Sai ta haifu, ta haifi yaron nan Sayyidina Ishaq. Sayyidina Ishaq kuma ya haifi Sayyidina Yaqub. Sayyidina Yaqub kuma ya haifi Sayyidina Yusuf. To kaga silsila na anbiya suna ta hayayyafan anbiya haka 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 har an zo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan Ubangiji Allah yana irga, yana faɗa, ya saukar da wannan ayoyi, ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zurriyar Sayyidina Ibrahim. Wa'annan annabawan nan duk zurriya ce ta Sayyidina Ibrahim, shine ana kiran shi Abul Anbiya, Khalilullah. Ubangiji Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaq wa Yaqub wa min wara'i wa wahabna lahu Ishaq wa Yaquba kullan hadaina. Duk Ubangiji Allah ya shiryar da su, ya zama da su wani abun kwaikwayo, abu ne mai kyau. Annabawa Allah ya aike su ga mutane. Kullan hadaina wa nuhan hadaina. Sai na Nuh ma an kawo labarin shi a nan, shi ma an shiryar da shi, domin shi ma kuma yana da wani laƙani wanda ake kiran shi da shi, shi ma ana ce mishi Abul Bashar As-Sani, shine baban mutane na biyu. Sayyidina Adam shi baban mutane na farko, bayan shi kuma sauran mutane. Bayan da Sayyidina Adam ya hayayyafi mutanen nan har ya iso Sayyidina Nuh ya haife shi, sauran sai ya bar mishi, shi kuma ya hayayyafa. To don haka Ubangiji Allah yana ambato annabawan shi a nan. Ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaiman. Dawud shi ma kun san shi annabi ne. Sayyidina Sulaiman shi ma annabi ne kuma. Kuma shi Sayyidina Dawud shine ya haifi Sayyidina Sulaiman. Kowanne ka gansu an haɗa sunayensu bibbiyu bibbiyu ɗin akwai dalili. Shi Sayyidina Dawud da Sayyidina Sulaiman an haɗa su domin Sayyidina Dawud shine baban Sayyidina Sulaiman, kuma Allah ya ba su annabci, Allah ya ba su mulki, Allah ya ba su abun al'ajabi iri-iri. Sayyidina Dawud, Ubangiji Allah ya sakhara mishi ƙarfen nan ne ya narkar da shi. Allah kaɗai shi ya san yadda yake narkar da shi. Haka Sayyidina Sulaiman, Ubangiji Allah ya ba shi mulki, Zai magana da ko kuma mulkin ne ya shafi harshe har shaidanu da iblisai suna ƙarƙashin mulkinsa. Har ya san yararruka da dama na dabbobi ne, na ƙwari ne, na kifaye ne, duk dai abu mai rai sai na Suleiman ya san yaren shi, kuma yana mu'amala mukhataba da shi, yana magana da shi. Da fatan an gane. To annabawa bibbiyu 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 Ubangiji Allah ya haɗa su anan. Na'am, wa min zurriyatihi.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf. Sayyidina Ayyub da Sayyidina Yusuf jarrabawarsu ta zo iri ɗaya. Jarrabawarsu iri ɗaya, kuma tsoronsu su ma suna tsoron Allah, annabawa ne. To wannan jarrabawa da haƙurin da suka yi, suna da haƙuri sosai. Sayyidina Ayyub Ubangiji Allah ya jarabce shi da ciwo da cuta wanda har mutane gaba ɗaya sun guje shi. Duk mutanen gari sun ƙaura sun bar gari, bayan da yana da kuɗi, yana da sarauta, yana da mulki, yana da komai, sai Ubangiji Allah ya jarabce shi da wani cuta wanda duk mutanen gari sun fita sun bar gari, saboda susa ne take ta cin jikin shi har tana fita. Ba abun da ya rage a jikin shi duk sai ƙasusuwa, sai harcen shi. Harcen ma ya zo ya tsaya. To ba abun da yake faɗa Sayyidina Ayyub, sai ya ce a zuciyarsa, ya Allah, komi a jikina ya ƙare, harcena ya ƙare, na san a haka ma ba za ka ɗauki raina sai lokacin da ka rubuta mun zan mutu. Amma duk da haka, ya Ubangiji Allah, ni roƙon da nake maka, ka bar mun zuciyata wata wannan na dinga zikiri, na maka zikiri da ita. Abun da nake bukata kenan. Duk da haka bai ce me yasa Allah ya yi shi haka. Haƙuri. Sayyidina Yusuf shi ma haka. In an ce mutum ya sha wahala, me yasa shi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce shi ne ya fi wahala a cikin dukkanin annabawa? Domin mutanensa ne, danginsa ne, jininsa ne suka wahalar da shi, suka dame shi. To abin da zai zo maka daga dangi ya fi komai zafi, ya fi komai zafi. Shi yasa Sayyidina Muhammad ya fi kowane annabi wahala. To shi Sayyidina Yusuf yayyun shi ne wanda babansu ɗaya, astaghfirullah, su ma duk annabawa ne, ba za mu iya ce musu komai ba, amma su ne wanda suka bashi wahala, wanda har yayi samu wannan, har aka sa shi a prison, an ɗaure shi shekara da shekaru, ya zauna, ya sha wahala, ya bauta wa mutane, ya yi aiki wannan, ya yi aiki wancan. To amma duk da haka, a dalilin tsoron shi na Allah ne ya haƙura. Haka sai na Ayyub, to dan haƙurin su iri ɗaya, shi yasa Ubangiji Allah ya haɗa ma sunayensu a wuri ɗaya. Wa Musa wa Harun. Sayyidina Musa da Harun su ma annabawa, su ma an haɗa wurin su ɗaya domin su wa da ƙani ne. Shi yasa Ubangiji Allah kowa ya haɗa shi da kowan shi. Wa Musa wa Harun su ma kuma wa da ƙani ne. Su ma kuma gashi an haɗa sunayensu. Wannan duk zurriya ce ta Sayyidina Ibrahim.
وكذلك نجزي المحسنين.
Haka Ubangiji Allah ya ce zai saka wa annabawan shi, kuma zai saka wa masu ihsani kamar yadda ya saka wa waɗannan annabawan da ya ambato su a cikin Alƙur'ani mai girman nan.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas su ma tafiyansu ɗaya ne. Suna jin tsoron Allah sosai kuma ba ruwansu da duniya. Ba ruwansu da duniya, su dai kawai Allah suka sa a gaba. Allah kaɗai suka sa a gaba. Su irin wai irin abun duniya kaɗan, suna da zuhud sosai fiye da yadda ake tsammani. Su ma dan zuhud nasu, dan tafiyarsu da tsoronsu na Allah iri ɗaya, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala Ya haɗa su a wuri ɗaya, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Na'am.
كل من الصالحين.
Wa'annan gaba ɗayansu suna cikin salihai, wa'inda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ambato su, dukkansu suna cikin salihai.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta. Sayyidina Isma'il yaron Sayyidina Ibrahim, shine yaron matar shi karama Sayyida Nana Hajar. To shi ma a nan da shi da Sayyidina Yunus da Sayyidina Lut. Shi Sayyidina Lut din yaron sai akwai baban shi sunan shi Harun. Shi Harun din kuma shi ƙani ne ga Sayyidina Ibrahim. Shi ma kuma gashi da su Alyasa da Yunus su ma an haɗa su wuri ɗaya.
وكلا فضلنا على العالمين.
Wa kullum faddalna ala al'alami. Wa'annan gaba ɗaya Ubangiji Allah ya fiffita su akan dukkanin bayinsa, domin annabi ai shine ƙarshen abin nan addini, ƙarshen tsoron Allah. To shine su annabawa ne Ubangiji Allah ya fiffita su akan sauran halittunsa.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. A cikin wa'annan gaba ɗaya daga ƴan uwansu da ƴan uwansu da zurriyarsu da ƴan uwansu danginsu gaba ɗaya Ubangiji Allah ya zaɓe su kuma ya shiryar da su a hanyar gaskiya, kuma ya ɗauke su annabawa ne, su ne zaɓaɓɓun Allah wanda Ubangiji Allah ya zaɓe su, ya yi su annabawa, ya fiffita su a sauran mutane. Na.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Wato wannan aya Ubangiji Allah yana cewa zalika hudallahi, wannan shiriya ce ta Allah wanda ya shiryar da ita ga ba ya shiryar da bayinsa da ita. To wa'annan da annabcinsu duka su annabawa ne, duk da ma su annabawa ne, amma idan sun yi shirka da aikin da suka yi gaba ɗaya zai ruse. Ballantana idan kai ba komai ba ka ce za ka yi shirka da Allah ko ka kauce wa hanyar Allah. Wayannan annabawa ma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce haka. To idan kai fa ba annabi ba, idan kai wannan ai taka tafi haka. Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya ba mu ikon mu yi mishi biyayya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahu alazim. Allah abin da muka yi shi a bisa kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka yi shi a gaskiya kuma Allah ya ba mu ladansa.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan muka saurara daga bakin Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda an ji yacce Sheikh Sharif ya Sayyada Hafsat ta karantar da mu wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya bata ya ƙara mata ƙwarin gwiwa wajen faɗakar da al'ummar musulmi sha'anin addinin musulunci, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.